Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi wani karatu mai matuƙar muhimmanci ga duk al'ummar Najeriya, musamman a wannan lokaci da ake cikin lokaci na mawuyacin hali sakamakon talauci da tsadar rayuwa da ya addabi mutane a wannan ƙasa ta Najeriya. Inda Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi karatu a kan taimakekeniyar al'umma, ta yaya al'umma za su yi ƙoƙari su haɗa kai su dinga taimakon junansu. Duba da irin wannan mawuyacin hali da al'umma ta tsinci kanta a ciki, wanda ake fama da yunwa da sauran abubuwa wanda ba za a ce komai ba dai da ake fama. Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi karatu ya ba da dabaru ta yacce al'umma za su yi ƙoƙari su dinga haɗa kai a dinga taimakekeniyar juna, wanda ya tabbatar da cewa idan Allah ya sa za a dawo ana taimakekeniyar juna kamar haka, to in Allah ya yarda mutane da yawa al'umma duk za a samu sauƙi akan wannan abubuwa da yake faruwa na tsadar rayuwa a Najeriya. Sannan kuma ya yi ƙara ya bugu da ƙari, Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya ƙara da bayani akan corruption, wato cin hanci da rashawa, duba da cewa cin hanci da rashawa ya taka muhimmiyar rawa a cikin wannan halin da muke ciki. Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya ba da haske akan illar da corruption, cin hanci da yawa da rashawa ya yi wa al'umma, da hanyoyin da za a bi duk a daƙile wannan don al'umma su samu rayuwa mai kyau. Ku kasance tare da mu a wannan tashar tamu ta Zumuncin Mu TV yanzu don jin wannan karatu mai matuƙar muhimmanci. Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon aiki da abin da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya karantar. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Cikin gyara hanyoyin unguwanmu. Maimakon mu zauna muna jira ba mu da aiki, don haka masu kuɗin unguwa su ɗauke mu su biya mu, mu masu wata hidima. A'a, mu ba da abin da muke da shi komin ƙanƙantansa, su ma su ba da abin da suke da shi komin ƙanƙantan shi, mu haɗa mu gina al'ummarmu. Kamar yadda nake yawan faɗi, ka gama makaranta, wannan yana da gida ko shago ko me ake cewa zaure. Wannan ya gama makaranta yana da lokaci bai fara aikin albashi ba, mai zaure ya bayar, mai kuɗi ya bayar, mai lokaci ya bayar, mu karantar da ƙannunmu. Taimakekeniya, mu haɗu gaba ɗaya, mu taimaki kanmu. Me yasa muke buƙatan wannan? Wannan halin da muke ciki, da al'ummarmu ta sami kanta, babu shakka abin da kowannenmu ya sani ne, al'umma ta sami kanta a wani yanayi mai wahala ƙwarai da gaske yanzu. Kuma duk yadda muke tunanin muna jiran wane mai ƙarfi ya yi ta yi wa al'umma, ya ta bai wa marasa shi, saboda shi yana da shi, to ba zai yiwu ba. A sai mu ma mun zama mu'ahalun, mu ma mun ba da gudunmuwanmu cikin wannan abin da za a yi komin ƙanƙantansa. Abin baƙin ciki, wannan me ake cewa, wannan al'adar, wannan ɗabi'ar, duk lokacin da abin baƙin ciki, duk lokacin da ake ganin kamar mutane sun ƙara wayewa, duk lokacin da suka ƙara nisa da shi, duk lokacin da al'umma ta ƙara komawa abin da ake gani kamar ƙauye ko ƙauyanci, duk lokacin da ta ƙara kusantan shi. Ina fatan mun fahimta. Duk lokacin da ta ƙara komawa ƙauye ko ƙauyanci, duk lokacin da ta ƙara kusantan shi, kaman dai shi ne fitra kuma shi ne gaskiya, kaman dai wayewa yana nisantar da ɗan adam daga fitra ne, kaman yana nisantar da ɗan adam daga, mun sani duka, duk wanda ya san irin yanayin zamantakewan communities ƙanana, ban san yanzu ba, Amma dai shekaru kaɗan da suka wuce, shekaru na ba yawa gare su ba, amma a 'yan shekarun da na sani, na san lokutan da a haka al'umma suke rayuwa a unguwa. Wane ya ba da lokacin shi don karantar da 'ya'yanmu, mu kuma mun ba da lokacinmu don hidiman abincin gidansa. Wane yana mana taimako iri kaza a unguwa, wane yana mana taimako. In muka tuna ma gandu da ake cewa gandu, wanda shine dalilin da iyayenmu suke aure da yawa, su haifi 'ya'ya da yawa, don gwargwadon yadda kake da 'ya'ya da yawa, gwargwadon yadda gonarka za ta yi ƙara girma, kuma a ƙara samun masu taya noma, a noma ta komin girmanta a nome ta. Ko ba shi ake ce gandu ba? Za a zo a taru gaba ɗaya a noma, kuma in ya fito a ci tare gaba ɗaya, ko ba haka ba? To wannan shine mazharin taimakekeniya. Muna son wannan sakafar, watan culture ta taimakekeniya, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya wa albarka, har ya ce masu yi shi yana cikinsu. Mu gaya za mu yi mu raya ta a cikinmu yanzu. Idan da za mu raya a takafulul ijtima'i, a corporate societies, nau'i ne na taimakekeniya. Sai mu zo mu haɗu, sai mu ce to shikenan, ga mu mu 100 muna sana'a a kasuwar nan iri ɗaya, mun yi alkawari da junanmu ba za mu bar kowane ɗayanmu ya faɗi ba, ba za mu bar kowane ɗayanmu ya faɗi ba. Duk wanda ya rauni za mu har haɗa kaɗan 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 abin da za mu iya mu ɗaga shi. Idan wani ya ƙara rauni, za mu har haɗa mu ɗaga shi. Da Allah rayuwa ba za ta yi daɗi ba? To me zai hana ku iya wannan, 'yan kasuwa? Me zai hana ku iya wannan? Nafsi nafsi. Kuma shi nafsi nafsi ba mahalaka, ba abin da yake halaka ɗan adam kamar nafsi. Hadisi ma ya ce inna ma ta'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya kama yurwa. Ko kura, akuyar da ta ce ita kanta ta sani, ita kawai yanda za ta yi ta sani, to ita kura ke cinyewa. Amma in suka yi taron dangi, suka ƙi watsewa, suka haɗa kai, to ba za su faɗi ba. Uwa, muna kasuwa, mu koyi taimakekeniya da dukkan ma'aunansa da dukkan hanyoyinsa. Duk wanda ya sami lalura, mu haɗu gaba ɗaya mu ɗaga shi, ba mu koma masa dariya ba, mu koma gulmansa ko mu koma yi da shi ba. Ɗaga wannan kuma ta fuskoki mabambanta, a kasuwa, a unguwa, a family, a gari, a me ake cewa, a community na wajen ibada, masallaci, a zawiya, a makamantan waɗannan. Don Allah, menene wahalan wannan? Me zai sa mu kasa? Shikenan mu zawuyan mu, to shikenan yanzu mun yi alkawari za mu riƙa taimakon junanmu gaba ɗaya. Duk wanda ke bukatan taimako a cikinmu, ko ya sami rauni ko ya ƙasa, za mu haɗu gaba ɗaya. Kuma ba wai taimako irin na gashi nan tafi ɗin nan ba. Kana da jarin miliyan 100, ka zo bayarwa ka bada naira 5,000, kana jin kayi abin kirki. A'a, ka ba da significant abu yadda shi ma baka sani ba, ƙila gobe a kanka za ta kewayo, ƙila gobe kai za a ba. To wannan shi ake nufi da taimakekeniya, 'yan uwa. Abin da muke fata kuma ba wani karatu ne mai wahala ba. Duk inda muke da communities, kamar yadda na ce, family ne, a unguwa ce, zawiya ce, kasuwa ne, masallaci ne, mu assasa rayuwarmu akan wannan. Akwai yadda ake yi nan a zamanance, kamar yadda muka ce a takaful ɗaya daga cikin nau'o'insa ne. Ban ce na san tafasil ɗin takaful gaba ɗaya ba, kuma ba na ce duka nau'in takaful sun halatta ba, amma akwai waɗanda shari'a ta yarda da su. Sai mu haɗu mu gina zamantakewanmu a cikin communities ɗinmu akan wannan.
Abinci ne za a ci, maimakon kowa ya kulla kansa a ɗaki. A irin wannan yanayin a gidan jama'a da yawa, me yasa kowa ba zai fito da abin da ya dafa a haɗu da ni da iyalina da ‘ya'yana da kai da iyalinka da ‘ya'yanka da shi da iyalinsa da ‘ya'yansa, iyali na nufin matar kenan ko? Kowa ya ɗibi abin da zai iya ci, ko mu zuba a tire gaba ɗaya mu ci duka. Me zai hana mu wannan? Ba ka ganin wanda ya wannan ya fi hikima akan wanda ya kulla kansa shi da 'ya'yansa a ɗaki suka ci su kaɗai? Bayan ma kuma alhali wannan na biyun nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kora ma cikan imani a cikin wannan ɗabi'an nasa. Man bata shab'ana wa jaruhu tawil. Sura uwa, a taƙaice na tsawaita, na zaci ba zan fi minti 5 ba akan wannan maudu'in, to amma dai na tabbatar an fahimta abin da ake nufi, dan su yan uwa sun ce wai in yi magana ne a farko dan a gane me ake nufi da topic din. To na tabbatar an fahimta, ba wani abu ne mai wahala ba, wahalar cikin aikatawa ne, ba wahalan cikin watan siyaga ko wahala cikin fahimta ba. Ya za mu iya fin ƙarfin zukatanmu mu aikata wannan, alhali aikata shin nan kuma shine manjat ɗinmu, shine tsiranmu, shine nasararmu, idan da za mu gane mu aikata. Allah ya taimake mu. Zan ware minti 5 na ƙarshe don ta'aliki. Wani ya ce in riƙa summary duk ran da aka yi khutba ta Juma'a ya faru kuma akwai karatu. To amma wannan za mu iya barin shi gobe insha Allah wajen karatu, ko yanzu. To ya sun nemi a riƙa ɗan summary. To khutban da muka yi ta Juma'a ba ta yi nisa da wannan maudu'in ba. Khutba aka yi akan corruption. Corruption yadda ya zama shine wato abin da ya hana al'ummar mu motsawa, ya hana mu ci gaba, ya hana kuma da an ce corruption yawanci suna tunanin 'yan siyasa. Na'am, 'yan siyasa masu mulki da sauransu su ne direbobi, su ne pilots, amma kowa da kowa, kowane makhluki da ya gani cikin al'umma yana da nasibi cikin wannan corruption ɗin, yana da irin nashi kalan corruption ɗin. Corruption ya shiga cikin masallaci, abin bakin ciki a kawo sadakan masallaci liman ya handame 90 bisa 100 ya bar 10. Haka ake yi akramakallah. Shi yasa ya kamata a riƙa audit. In aka kawo abu masallaci ai auditing, ya kai da shi, wa ka ba, nawa ka bashi, a rubuce. Ya shiga makaranta, ya shiga asibiti, ya shiga lil asafi shadid, lil asafi shadid. Idan ka ce me ya hana matsalan tsaron nan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ƙasanmu, za ka iya cewa ainihin dalilin corruption ne. Wanda ƙasashe da yawa wanda ba masu da addini, mu kuma bakin ciki sai da'awan addini, mafi corruption ɗin su ne suka fi kuma azumin Litini da Alhamis. Da Allah ku kyala azumin nan ku ci halal don Allah. Wani azumi ne za ka yi ta yi Litini da Alhamis, kana ta hanyar umra kullum, kana ta wani gina masallatai da sauransu, alhali tumbinka ya cika da haram. Ka kyala wannan, ka ci halal, ka ci halal, ka ƙoshi, kar kai azumi na tatsawu'i tsawon rayuwanka ba komai idan ka ci halal. Abin bakin ciki, abin tausayi. To kuma wannan za ka samu tun tarihi, wato Alkur'ani mai girma ya sawwara mana yanda wannan fasad ɗin, kuma duk yawanci za ka ji idan ya ambaci fasad zai ambaci fasad cikin lamurran rayuwan al'umma, cikin lamurran rayuwan al'umma. Ko za ka ji kullum alfasadu fil ardi, alfasadu fil ardi, alfasadu fil ardi. Ko me yasa Alkur'ani yake jingina fasad ɗin da cikin ƙasa? Saboda ka san ana maganan fasad ne a cikin abin da ya shafi. Wa minan nasi man yu'jibu qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi, sa'a fil ardi.
Sai aka ƙara maka bayani wa yuhlikal hartha wan nasl. Wa yuhlikal hartha wan nasl. Wallahu la yuhibbul fasad. Ka gani, ma'ana wannan shine fasadin sa'afil ardi li yufsida fiha. Dan karka ce baka san me ake nufi da fasadin ba, sai Allah ya ƙara maka da wa yuhlikal harfa wan nasl. Ya hana noma, sawa'un ta banditry ne, ta a'a ta irin ya ake cewa ta bata bi'a ne saboda jasha na ɗan adam, ta danna taki, an kawo taki don a raba wa manoma ya ɓoye hodin ɗin kayan abincin ne. Kowane irin hanya dai ihlakul harf ne. Haka kuma ihlakul nasl na halittan ɗan adam da kuma nasl har na dabbobin ma. Watan nan ana yi da manoma da makiyayan ne dukansu. To Allah ya ce shine fasad, wallahu la yuhibbul fasad. Saboda girman muhimmancin hani da fasad, Allah subhanahu wa ta'ala yake sa shi tare da imani, tare da imani ya zama muqabil ɗin imani. Am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi, kal mufsidina allazina amanu wa amilus salihati kal mufsidina. Shin za a sanya wanda suka yi imani suka aikata kyawawan aiki kaman corrupt mutane a cikin bayan ƙasa? Kaga sai imani ya zama shine muƙabil a wajen Allah na corruption. Kaman dai ana so a ce corruption ba za su haɗu da imani ba. Ko wa ila Madyana akhahum Shu'aiban qala ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ko wala tanqusul mikyala wal mizana inni arakum bi khair inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, ko wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Wala tanqusul mikyala wal mizan ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu wala tanqusul mikyala wal mizan. Ko ku bauta wa Allah ba ku da abin bauta ban da shi. Sai aka ce kuma kada ku tauye ma'auni. Tauye ma'auni, kar ka ɗauka wai kawai ana yi da 'yan awo ne. Na san duk kun san wannan. A dukkan ma'aunai, dukkan ma'aunai da an ce wala tanqusul mikyala wal mizan, to an gama da dukkan ma'aunai. Duk da an faɗa mana ma'aunai guda biyu, na nauyi da na haji, ko dan kowane ma'auni ya shiga cikinsa. Saboda uwa, mu kula, mu yaƙi fasad gaba ɗayanmu. Mafi girman hanyar da za ka yaƙi fasad shine akan kanka kai karka zama fasid. Akan kanka kai karka zama fasid. Duk inda ka sami dama. Da yake fasad ɗin ina yawan faɗi, wallahi aqulu jaddan la mazihan, ina tunani har na tunani na ya gaza akan wai shin ɗan Najeriya zai iya rayuwa ba corruption? Wai shin da gaske muna ƙin corruption? Shin ɗan Najeriya zai iya rayuwa idan aka cire corruption? Wallahi ina tunani har ƙwaƙwalwa ta ta yi zafi. Mu koma mu tambayi kawunanmu, amma mu tuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum mayafi ya ɗauka, mayafi, khadimin manzan Allah, khadimin manzan Allah fa, ka ji girman mukami, khadimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki mayafi a cikin dukiyan ganima. Sahabbai aka jefe shi saham gharb, irin stray bullet ya same shi ya kashe shi. Sahabbai suka ce hani Allahul janna, hani Allahul shahada, ya yi shahada, ya zama shahidi saboda ya yi na tare da manzan Allah. Saham ɗin kafirai an harbe shi, ya zama dalilin mutuwansa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce ga ya can a wuta, na gan shi yana juye-juye cikin mayafin da ya ɗauka ba a raba ganima ba. Anya jama'a, ba mu da aiki.
Kana jira Mr. A, B, C, D and E suna jira sai manzon Allah sallama ya zo ya ƙara faɗi a Wuse Market idan an yi irin wannan, ko a kasuwan Garki in an yi irin wannan, ko a masallacin National Mosque in an yi irin wannan, ko a makarantar jami'an Abuja in an yi irin wannan. Muna jira sai wani hadisi ya sauka akan shi ma wannan da ya aikata, shi hadisin wancan bai ishe mu ba. To ya kamata mu koma cikin hankalinmu, mu koma cikin hayyacinmu, don mu koma cikin imaninmu. Allah Ubangiji ya taimake mu. Wannan taƙaice ina zaton sashin abin da khutban ta kunsa kenan, saboda lokaci ya tafi, kuma ina ganin dama talhisi ne za a yi, ba zan iya faɗin komai da komai ba. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi. A kamar yadda na ce, maudu'in muhadara dai a taimakekeniya, kuma ina fatan na biya akramakallah abin da ake abin wato mai taimakekeniya ke nufi. To a kuma kamar yadda muka ce, shi yasa na yi muqaddima da menene Qafilatul Mahabba kuma me take nufi. Ba wai muna muhadarat ne dan a ji daɗi ko dan a san abin da ba a sani ba, a'a, mun gaji da wannan. Kamar yadda al'allama al'ustaz Fatalla Gulen yake faɗi ko, kunnuwanmu sun ƙoshi, idanuwanmu ne ke jin yunwa. Aikatawa muke so mu ga an yi, ba maganan faɗi da baki ba ne. Faɗi da baki ba irin abin da ba mu ji ba. Wannan yana cikin lalurar mutane, fatan damuwan mutane irina. Ba a burge su da magana komin inda aka iya magana, ana burge su da me aka yi ne, me aka aikata ne, ba me aka iya faɗa ba. Komin iya faɗan magana, inda mutum zai zo nan ya muhadara saboda daɗin muhadara da a suma saboda fana'i da jazba, wallahi tallahi ba zai burge ni ba sai na neme shi ya yake idan Allah ya ce a aikata, ya yake in Allah ya ce kar a aikata. Wallahi shi kadai zai burge ni da shi. Amma dan waye ta magana a yi jazba, a yi sa'aƙo, a fita hayyaci, a ji daɗi, ya kawo maganganu zaurance da ba a ganewa, a yi takabbara, a fita hayyaci, a yi duk ni kaman bai ce komai ba. Ya yake in Allah ya umurni, ya yake in Allah ya hana, shi kenan. Nan muke auna mazaje. Saboda haka mutane su sani in suka gaba mu ɗauke su da nauyi ba, to ga dalili. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari kenan a yayin da ya yi mana cikakken bayani game da muhimmancin taimakekeniyar al'umma, ta yacce al'umma za su damu su haɗa kai su dinga taimakon junansu, duba da irin mawuyacin hali da aka shiga a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ta tsadar rayuwa da hali dai wanda kowa ya san halin da ake ciki. Allah ya saka masa da alheri, amin. Sannan an ji yacce ya ƙara bayani akan corruption, wato cin hanci, illar cin hanci da yacce cin hanci ya dabaibaye Najeriya, da yacce al'umma za su yi ƙoƙari su guje wannan cin hanci don a fita daga irin ƙangin da aka tsinci kai a ciki. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya karantar, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.